Madalla. سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. To farko dai abin da zan ce wa ɗan uwa Dasuki, idan ni baƙo ne a nan, shi ma baƙo ne. Don ban ga inda na zama baƙo a gidan Zubairiya ba. Kuma ba na buƙatar gabatarwa a gaban kakanni da iyaye da yayye da ƙanne da 'ya'ya da jikoki. Muna farawa da godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake tara mu a wannan waje saboda sada zumunci da kuma ƙara wa juna ilimi da raya wannan sunna ta magabata ta koyo da karantarwa. Kuma muna addu'a waɗanda suka gabata a cikinmu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Godiya ta musamman ga Imam Alƙali Sheikh Jamil Alƙadiri, musamman akan wannan maudu'i mai muhimmanci. Ma kafin na tofa abin da zan tofa akan wannan maudu'i, ɗan albishir kaɗan zan masa kan ijtihadin da ya yi, inda yake cewa idan a ganinsa idan mutum ya yi riya ya tuba, Allah zai ba shi ladan aikin da ya gabata. Tunda malam yana da Madarijus Salikin a cikin Manzilat Tauba, Imam Ibn Qayyim ya yi wannan maganar, ya yi sharhinta, kuma ijtihadinsa daidai yake da naka. Dan ya kawo wasu masailu waɗanda suke rikitar da mutane, kullum ana tambaya. Yi muƙarana tsakanin komawa aikin zunubi bayan tuba da kuma komawa aikin alkhairi bayan sabo. Duk yawan zunubi, idan bawa ya tuba wa Allah, Allah ya yafe masa. Idan ya koma, wannan da aka yafe masa an yafe masa, ba zai dawo ba. Amma aiki na alkhairi wanda riya ta ɓata shi, idan bawa ya tuba, Allah zai dawo masa da ladan wannan aikin, saboda dama abin da ya ɓata masa aiki shine riya. Kuma idan ya tuba, Allah ya karɓi tuban, to wannan ɓacin ma ya ɓaci. Wannan masail suna ciki, saboda haka na gani ya kamata na kawo wannan. To wannan lecture da wannan muhadara da aka yi, abin da ya sa muka ji daɗin ganin abin da aka zaɓa, an gina ta akan wani janibi na addinin Musulunci wanda Musulmi da yawa muna wasa da shi. Kamar yadda Baffa Mansur yake kawo wannan hadithin na tsoka a cikin jiki, wacce in ta ɓaci jiki ya ɓaci, in ta gyaru jiki ya gyaru. Sau da yawa yanzu mun zama muna mai da hankali, ban ce ba kyau ba, amma hankalinmu gaba ɗaya ya tafi akan abin da yake aiki na zahiri, an bar aikin zuciya. Za ka ga mutum Yana zuwa masallaci ko da yaushe, yana karatun Ƙur'ani, yana azumi. Amma yau in ya ga ɗan uwansa zai arziki, so yake hana shi. Idan Allah ya ba shi arziki, ya ga wanda Allah ya ba wa wanda ya fi shi, haushinsa yake ji, yana hassada. Bal mun kai lokacin da wanda bai kai ka ba ma, Allah bai ba shi abin da ya baka ba, haushinsa kake ji akan Allah ya ba shi. Ko mutum ya ɗauki gaba ko ƙiyayya da rashin yadda da abin da Allah ya ba wa mutum. Kwaɗayi, ka ga mutum da girmansa da mutuncinsa yana yawo yana zubar da girmansa da mutuncinsa neman abu a wajen mutum. Ka nemi abu ka rasa, ba za ka yadda cewa Allah ne bai baka ba. Ka dinga neman mutane kana cewa wane da wane su suka yi mun baƙin ciki, su suka hana ni. Ka ga gaskiya ka ƙi faɗarta don kana ganin arzikinka na hannun wani kuma ransa zai ɓaci idan ka faɗa. To ba abin da yake jawo wannan illa rashin mai da hankali akan kiwon zuciya da tarbiyyarta. Kuma kamar yadda malamai su Imamul Ghazali, su Ibn al-Qayyim da sauran suke faɗa, yadda gaɓoɓi suke da hukuncen nan guda biyar akan gaɓoɓinka, akwai abin da ke wajibi da mandubi da mubahi da makruhi da haramun. Haka zuciya tana da ibadata. Akwai abin da yake wajibi ga zuciya, akwai abin da yake mandubi ga zuciya, akwai abin da yake mubahi, akwai abin da yake makruhi, akwai abin da yake haramun. Amma yawancin mutane yin sun san farillan alwala da sunnoninta da mustahabbanta da abin da ke warware alwala, sun san na sallah, sun san na azumi, amma ka tambaye su menene wajibi akan zuciya, menene mandubi, menene mubahi, menene makruhi, menene haramun, ba su taɓa karantawa ba, ba su ma san da shi ba. Shi kuwa zunubi na zuciya, nauyinsa a wajen Allah ya ninninka zunubi na zahiri. Wannan riyar da su hassada da rashin godewa Allah da sauransu da rashin tawakkali, laifinsu a wajen Allah ya fi zunubin shan giya da caca da zina da riba. Saboda a kansu ga baki ɗaya aikin ɗan adam ga baki ɗaya sai ya warware. Kuma da misalansu da yawa, Allah na cewa wala tubtilu a'malakum, kada ku lalata ayyukanku. Malam ya kawo wannan riya a misali da yake cewa kada ku lalata ayyukanku da gori da cutarwa, kamar wanda ya ɓata aikinsa yake ciyar da dukiyarsa don mutane su gani. Ya kawo misali kamar shuka ne, mutum ya shuka ta fito, ta fito da tsiri. Kowane tsiri yana da 'ya'ya guda 100, rana ɗaya kawai ya lalace gaba ɗaya. Kamar yadda ya gaya sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan su ɗaga muryarsu, ɗaga muryarsu sama da muryar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aikin ku sai ya lalace gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ko yaya ko kamar ƙwayar zarra wani abu ya shiga zuciyar mutum na rashin girmamawa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikinsa ya lalace. Amma sai ka ga mutum yana maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar yana maganar ƙaninsa ko abokinsa. To ai shi annabin kaza. Magana ce ya yi ta, yana gani kamar yana lecture a yi dariya. Wannan maganar sai ta lalata masa aikinsa gabaki ɗaya.
Saboda sahabbai cewa aka yi magana kawai a gabansa, baka auna muryarka ba, muryarka ta sama da tasa, Allah ya ce aikinku sai ya lalace ba ku sani ba gaba ɗaya. Sai da suka zo in sun masa magana sai ya ce ku ƙara, ku ƙara murya, suna tsoro, suna raɗa saboda wannan aya. Saboda haka maudu'i na tarbiyyar zuciya da kiwon zuciya da suluki wani abu ne wanda yake gibi a cikin karantarwa a zamaninmu. Ba wato kullum shi yasa na ɗauki littafin Madarijus Salikin nake darasinsa. Kullum ana tafsiri, kullum ana karatun hadisi, kullum ana karatun fiqihu, ana usulul fiqihu, ana nahawu, ana sarfu, ana balaga, duk waɗannan ana yi. Kuma ba laifi ba ne, kuma ana buƙatar su. Amma wannan janibin da babu ya haifa mana abubuwa da yawa wanda sai an yi ta ake ganin ashe asalinsu dama zuciya. Rashin tarbiyyar zuciya yake sa mutum kana shugaba, an baka amanar al'umma, kaga kuɗi a gabanka da ya kamata ka yi musu makarantu, ka yi musu asibiti, ka yi musu titi, ka karantar da 'ya'yansu. Rashin tarbiyyar zuciya yake sa zuciya ta kasa haƙura, sai ka kwashe kuɗin nan ka je ka gina wa kanka ƙaton gida da kai da 'ya'yanka da iyalanka, saboda zuciyarka ta kasa haƙuri. Ka kasa yadda da abin da Allah ya baka, kuma ka kasa fahimta cewa wannan matsayin da Allah ya baka wata dama ce ta zinare wacce za ka yi wa al'umma aiki ka same shi a ranar lahira. Rashin tarbiyyar zuciya yake sa mutum yana wani mukami yana ganin shi yake raba arziki ya hana. Mutum ya zo wajenka yana da haƙƙi da ya kamata ka bashi saboda baya son ka, ko ya yi wata magana a kanka, ko ya yi magana a kan matarka ko a kan ɗan uwanka, ka sa ƙafa ka take haƙƙinsa ka hana. Duk abubuwan da muke kuka a kai a wannan zamanin ba abin da ya kawo su illa rashin tarbiyyar zuciya. Mutane sun shiga mukamai, sun shiga wurare, zuciyarsu bata shirya ba. In sun ga kuɗi su haukace, in sun ga abin tsoro su haukace. Ba a san cewa Allah shi kaɗai ake tsoro ba, ba a san Allah shi kaɗai ake raja'insa ba, ba a san Allah shi kaɗai yake bayarwa ba, kuma Allah shi kaɗai yake hanawa ba. Kuma bayarwarsa da hanawarsa akwai hikima a ciki da adalci a ciki. Duk waɗannan ilimin tarbiyyar zuciya ke koyawa mutane. Dukkaninmu abin da muka mallaka magabatanmu ba su mallaki kashi ɗaya cikin dubunsa ba ko miliyan ɗinsa. Amma kalli albarkacinsu ne muke ci saboda aikin nan da suka yi. Saboda haka wannan maudu'i ne wanda nake gani muhimmancinsa ya wuce a tsaya sai an maimaita shi. To yau an yi riya, wata rana muna fata nan gaba a ɗauko wani abun, a ɗauko ujubu, a ɗauko kibru, a ɗauko mai Ahadari ɗin nan duk ya lissafa su. Duk ya lissafa su, amma yanzu yawancin wanda suka karanta Ahadari sun tuno farillan alwala da sunnoninta da mustahabbanta. Amma sauran abubuwan nan da ya faɗa, inda yake cewa daga inda ke wala yahillu lahu an ya'mala fi'lan hatta ya'lama hukman Lahi fihi wa yas'al al-ulama. Sanda ya dinga zancen abubuwan da aka haramta na hasadu da ujubu da kibru da riya, duk suna nan a cikin Ahadari. Wannan ya fara da tarbiyyar zuciya kafin ya shiga abin da yake zahiri aiki. Kuma Aiki na zahiri idan bai tafi da aikin zuciya ba, baya amfana a lahira. Ka sa ruwa a jikinka ka yi wankan janaba, ko ka sa ruwa a jikinka ka yi alwala, amma zuciyarka baka tsarkake ta ba. Alwalan nan ruwa kawai ka kwara a jikinka. Ka kyautata sallah a zahiri, amma Allah, shi yasa Allah yake cewa qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Gwargwadon khushu'in zuciya, shi yasa Imam Al-Ghazali yayi ta faɗa yake cewa duk aikin da bawa yake yi dole sai an ɗauki zahirinsa da baɗininsa, kuma Allah ya yi ishara da yawa. Azumin nan da muke yi, ya ce mai la'allakum tattaquna. Zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Yankan da muke yi na hadiya, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk aikin da za a yi da yanka da sallah, duk sai da Allah ya muƙarana da zuciya. Shi yasa munafikai ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una. Sallah fa suke yi, sallah suke, amma Allah ya tsine musu. Masallata waɗanda suke yin sallah amma dan riya, zuciyarsu ba ta tare da Allah. Wa'incan kuma waɗanda zuciyarsu suke tare da Allah, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ashe hukunci ba sallar ba, hukunci ina zuciya take lokacin da kake sallah. Shine faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku akwai wanda zai sallah, zai je ranar lahira ba shi da rabo sai rabinta, ya ce rubu'inta, ya ce thumuninta, har ya zo ushirinta. Wani ma zai sallah ba zai samu rabon komai ba sai sujjada ko zama. Gwargwadon abin da zuciyarka ta kawo wajen Allah shi za ka samu. In ba ka ba za ka yi shekara 50 kana sallah, idan ba Allah a zuciya sai ka je lahira Allah ya ce ba kai ba. A duniya dai za mu ce ka yi. Saboda haka ita zuciyar nan ta fi komai muhimmanci. Amma mun zo wani lokaci da aiki ake da zahiri. Mu abin da ya dame mu, mai mutane suka gani. Hukuncin da muke wa mutane, mai muka gani. Kuma shine tushen yanzu abin da muke gani a social media. Kowane mutum ya je social media, wani yake kallo, yana zancen wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Maimakon mutum ya kalli kansa shi mai yake aikatawa. Saboda zahiri da shi ake aiki yanzu. Kai ka manta, kuma shi kansa wannan kana kallon mai laifi, kana masa gori. Wannan gorin da kai, laifinsa a wajen Allah ya fi laifin da yake aikatawa. Shi yasa manzon Allah ce, "La tuthiru shamatata bi akhika muslim, fa yu'afiyahu Allahu wa yabtalika." Kaga dan uwanka musulmi yana laifi, kullum kana magana sa, ai wannan barawo ne, ai wannan mashayin giya ne, ai wannan kaza ne, ai wannan ɗansa ƙwaya yake sha. Ba ka ga ƴaƴansa ba? To kana zaune sai Allah ya warware masa, sai kaga kai ɗanka yana shan ƙwaya ko cocaine, ko kai ka fara. Saboda Allah ne ya ɗora masa, kuma Allah zai iya yaye masa. Kai kuwa da kake gani kai ka hana kanka, to sai ya ɗora maka. Shine baitin ƙarshe da na Shehu Abdullahi da Imam ya kawo, kada ka ga aikin da ka kawo na alkhairi wani abu ne mai yawa, ka gan shi kaɗan mai kai, balle har kai ujubu, har kai girman kai, har ka dinga nuna wa Allah cewa kai kai masa wani abu ko mutane kai musu wani abu. Saka wannan babi ne mai faɗi, kuma daji ne a cikin ilimi wanda kowa ya kamata ya shiga har sai ya samu amana a ciki, ya samu aminci a ciki.
Abin da ya shafi tuba ga Allah, komawa ga Allah, raja'in Allah, tsoron Allah, tawakkali akan Allah, haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara, gode masa, yadda da shi. Idan aka samu wannan, to sai ya zama shine wannan misali da Allah yake bayarwa na kalimatun tayyiba, kalma mai daɗi, asalinta zuciya ya zama ya tabbata, to abubuwan da tsiron da zai fito sai zama ya tabbata. Asluha thabitun wa far'uha fis sama. Amma duk aiki komin yawansa aka gina shi akan zuciya gurɓatacciya, to ya zama kalimatun khabitha. Ka shajaratin khabithatin ijtuthat min fawqil ardi ma laha min qarar. Kamar bishiya ce a shuka ta kawai akan ƙasa, akan fa, babu jijiya a cikin ƙasa. Ga suna ana ta ba da misalin ayyuka, karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif la yaqdiruna ala ma amilu min shay. Aiki ne ya taru, wa qadimna ala ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ga sunan da yawa, duk aikin da aka gina shi akan zuciya gurɓatacciya, niyya mummuna, babu ikhlasi, akan san zuciya, to duk aikin nan ƙarshensa iska ta zo ta rushe shi, kamar toka ce kawai iska ta zo ta tafi da ita, babu shi. Sai mutum ya tashi, ba kuma za ka san babu shi ba sai ranar da ka tashi a gaban Allah kana zaton ka tara aiki, kaga babu shi. Saboda in kana so ka san mai Allah ya tanadar maka a ranar tashin alkiyama, ka tambayi kanka mai ka tanadar wa Allah kai a zuciyarka a nan duniya. Daga nan za ka yi wa kanka hukunci. In kana son ka san yaya matsayinka yake a wajen Allah, ka tambayi kanka yaya matsayin Allah yake a wajena. To waɗannan su ne ina ganin shimfiɗa na wannan maudu'i wanda aka ciro mana riya a ciki. Muna fata Imamu wata rana nan gaba za mu sake kiranka wannan gida, mai kuma ka sake ɗauko wani abu kuma, wani babi shi ma a kawo shi. Kuma mun ji daɗin tunatarwa da aka yi daga farko. Wani baiti da kake kawo wanda baka karanta shi, wanda yake cewa, innal fata man yaqulu ha ana dha, laysa al fata man yaqulu kana abi. Shi ɗa idan ya cika ɗa, ba yawo yake na cewa ai babana wane ba ne, ai ni jikan Liman Zubairu ne, duk wannan faɗa ce. Kai jikan Liman Zubairu, amma kai kuma wane ne? Ka yi hali irin na Liman Zubairu? To idan ka yi, sai ka haɗa da cewa kai jikansa ne, kai kwalliya. Ba ma sai ka faɗa ba, sai ce a ai ba mamaki inda ya fito. Amma duk mutumin da gadararsa ni ɗan wane ne, ni jikan wane ne, amma babu wani abu da yake da shi da zai nuna nasa shi, wanda wataƙila shi ma 'ya'yansa za su yi alfahari da shi, to ya kamata ya binciki kansa, bai cika ɗa ba, ba ɗa ba ne. Allah ya sa mu koyi da halayen magabatanmu, kuma Allah ya gyara mana zukatanmu da ayyukanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Godiya muke.